Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Yan uwa na wannan dandali mai tarin albarka, barkanmu da safiya ta Alhamis. Kuna tare da ɗan ƙanƙanin almajirin ku Musa Muhammad Abban Muhaddasa. To insha Allah ga nan wani sirri zan bayar na a madadin goron Juma'a. Duk da ma yau Alhamis ne, amma ko da goben dama bai bani na yi bayani ba, to insha Allah dama an riga da an ba da shi tun a yau. To kamar yadda ake ganin wannan hoton kuɗi, ba wai sirrin tasarifi ba ne zan bayar, a'a. Zan ba da sirri ne na jalabi na samun kuɗi. Ganin an canza kuɗin Najeriya, musamman wanda suke Najeriya. To duk da ma wannan sirrin wanda baya Najeriya ma yana iya yin sa. Sirri ne wanda akwai mai kama da shi da na bayar a can baya, to shi ma wannan makamancinsa ne. Da yake an canza kuɗi na Najeriya, to abubuwa da yawa sukan sauyawa in dai akan abun da ya shafi samayya ce ta kuɗi. Musamman in an duba kalolin kuɗin, wasu an sassauya su, an kuma ko kalansu ko menene. Wannan dai masu yin tasarifi za su fi fahimtan abun da nake faɗi. Dole wasu kayayyakin ayyukansu da sauransu sai sun an birkita su, sai an sake sabon lale. Yawa, to ga mai buƙatan jalabi na samun kuɗi, don mutum zai yi wata buƙata ko makamantan wannan, ko kana son jari ko gina gida ko dai abin hawa ko ma menene da mutum yake so, to mutum zai iya jarraba wannan sirri da zan yi bayaninsa a nan gaba insha Allah. To baya ga haka kuma, kamar yadda na ce na jalabi ne, to kowane ɗan adam fa ya sani yana da sirrin da ya dace da shi. Na in jalabi ne, kana da jalabinka, wannan personal naka ne, ba wai wanda umuman ba. Shi yasa za ka ga sau da yawa mutane suna ta ayyuka sirrin tasarifi. A'a, ka ga mutum ya yi ta sirruka don ya mallaki ruhani, ya yi ta sirruka don ya samu kuɗi, mutum ya ta addu'o'i don Allah ya cire shi a kunci da kakani kai, sai ga kamar Allah ya manta da shi. To ba wai Allah ya manta da kai ba ne ba, sirrin da kake ne wala Allah ko sirrin ba shine ya daidai da kai ba, ko kuma kai ɗin ne kake da matsala na ijaba, kamar yadda dai na saba yin magana a koda yaushe. Yawa, don ko mara lafiya ne, in bai sha maganin da ya daidai da shi ba, in dai kawai magani ya sha, sunansa magani, bai sha wanda ya daidai da cutarsa ba, to babu yadda za a iya samu waraka. To haka zalika duk mai buƙatan sanin sirrin da ya daidai da shi, ko misali akan abin da ya shafi layin mallakar ruhani, don wasu suna ta yawan mini tambaya akai ne. To shi ruhani akwai abun da mutane ba su gane ba. Akwai wanda shi a rayuwarsa yana da rabo yadda za a mallaki ruhani, akwai wanda kuma ba shi da rabo. Amma duk mutumin da Allah ya sa yana da rabo ya mallaki ruhani, kowane iri ne, to shi kan insha Allahu rabbi ka kasa ta yanke saka, don ko menene na rayuwa zai zo maka da sauƙi. Ba wai mutum ya dawo wannan ba, amma dai zaka samu sauƙi na rayuwa. Duk wani hali na kunci da kakani kai da ake fama da shi, da wasu ayyuka na almajiranci da ake, to kai ba za ka wahala a cikin su ba. Amma kuma in kana almajiri baka mu'amala da ruhani, to gaskiya wannan kuma kamar mai tafiya ne da kafa ɗaya, zai tafi amma dai zai sha wahala. Yauwa, haka zalika kuma ko da bincike ne mutum yana da kyau yayi a rayuwarsa don ya gane shi ɗin a wani hali yake ne. Mutum ya san kansa. Idan mutum ya san kansa, to mutum zai san wani hanyoyi zai bi don ya ɗauru a hanyar da ta dace da shi. To wannan duka bincike ne yake tabbatarwa. In mutum na buƙata, yana iya mana magana, masa bincike akan rayuwarsa gabaki ɗaya. Amma mutum fa akwai hidima da ake na kuɗi. Kar mutum ya yi magana ya ga an ce sai ya ba da kuɗi, kuma ya ga kaman kuɗinsa ake so, ba kuɗin hannunka ake so ba. In ka ga kaman kuɗin hannunka ake so, zaka iya bari, ba sai ka yi magana ba, ba matsala. Don dai kawai a cire wa mutum abun da ya fi dacewa da shi ne, ta yadda in mutum ya ɗauri hanyar da ta dace, to zai ga shi ma abun da yake so. Amma in ba haka ba kuma mutum zai ta badan badami ne. Sunan kai almajiri ne, kana ta addu'a ba a ganin biyan buƙata, ka sa abu a gaban ka, kai ta addu'a, ka ga kaman Allah ya manta da kai. Wannan ya kamata kai kanka kai nazari a ƙashin kanka. Yauwa, kai nazari a ƙashin kanka. To yana da kyau mutum ya san mene sunan Allah da ya dace da shi. Kamar yadda na ce, kowane ɗan adam yana da jalabi da ya dace da shi. To kowane ɗan adam yana da sunan Allah wanda in ya roƙi Allah da shi, to Allah zai biya masa buƙatarsa nan take. Kuma yana da kayan da in zai yi addu'a su ya kamata ya sanya, yana da turaren da in zai yi addu'a shi ya kamata ya sanya, yana da koma menene da ka sani na rayuwa don ɗan adam ya ji daɗi wannan ko. To in dai aka bincika mutum aka ɗora shi hanyar da ta dace, in Allah ya yarda zai ga biyan buƙatarsa kuma zai ga sauyi a rayuwarsa. In Allah ya yarda muka ce, ba wai mun ce dole ba, saboda shi Allah mujibud da'awati ne.
Duk abun da ka roƙe shi, to ba wai dole ne he ka ga biyan buƙatan ka. A in dai ka roƙe shi, kai ka gama naka, saura shi yayi nasa hukunci din. Insha Allah, ga mai buƙatan a masa binciken, in akan kasuwanci, in akan mallakar ruhani, in ma akan koma menene dai, ko matsalan ijaba, ko auratayya, ko iska, ko duk wata damuwa, to zaka iya magana sai mu bincika ma. Mutum zai iya magana ta wannan lamban 090 31 61 42 01. Amma in mutum zai magana, yayi audio takaitacce, kar audio yayi tsawo. Insha Allah rabbi, ka ce kai ne wani, kana so amma bincike akan abu kaza da kaza, sai a tura ma amma bayanin yanda ake bincike din, sai ka ji. Wannan sirri da na yi magana na jalabi na samun kuɗi, saboda an yi sauyin kuɗi na Najeriya, to sirri ne wanda ana rubuta izawaka kafa bakwai, amma a ɓarin allo guda ɗaya. Wato zaka nemi allo, in ƙananan alluna ne zaka nemi da yawa, zaka nemi alluna a ɓari ɗaiɗaiɗaiɗaiɗaya, nan za a rubuta izawaka ɗin, sai an rubuta kafa bakwai. Wato in ka rubuta a ɓangaren allon nan, ba a juya bayansa a yi, a'a, ɓangare ɗaya kawai za a yi. An fahimta ai? Amma an fi son rubutun a yi shi lokacin da kaman daren 15 ga wata na watan musulunci, kaga daren hasken farin wata ya gama haskaka kenan a daren. Yauwa, to idan kai da rana, sai in ka rubuta kafa bakwai ɗin a jikin ɓari allo, ba lalle ya dawo allo ɗaya ba. In allon babba ne zai ɗauka duka, la ishkal. In kuma ba zai ɗauka ba, to sai a nemi allon nan dai da dama ya dawo dai wannan adadin ya cika. Idan ka rubuta, sai ka bari rubutun idan suka bushe suka sha iska, sai ka nemo zuma mai kyau, asalin zuma ba wanda ake yi da siga ba, sai ka shafe kan rubutun da wannan zuman, ka shafa, ka shafe su da zuma. To sai idan daren ta yi, sai ka ɗauko allunan nan ka ɗora su sama ta yadda babu abun da zai shamaki da su da wannan hasken farin wata ɗin. To idan ka shanya suka kwana za su yi a gurin har sai alfijir ya keto. Wato kaga farin wata ya kwana yana bugun su kenan. Yawwa, idan alfijir ya keto, sai ka cire su, sai ka wanke, sai ka yi niyya, duk abun da kake buƙata sai ka ambata. In Allah yarda, yanda wannan farin watan ya haska wannan rubutun, haka da izinin Allah za ga taurarin ka za su harba, za su haska insha Allahu rabbi. In Allah ya yarda, matuƙar dai ba wai mutum yana da matsala na ijaba ko menene ba. Su haskawan taurarin mutum shine ɗaukakan mutum. In taurarin ka ba su haska ba, ko kuma suna da matsala ko menene, to babu yanda za ka samu ci gaba a rayuwanka. Insha Allahu rabbi, duk wanda ya bincike dai yayi magana muka masa bincike dai, za mu cire masa komai da komai da izinin Allah. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.